Sunana Rabilu Musa Ɗanlasan. An haife ni a Ɗanlasan, ƙaramar hukumar Warawa da ke Kano. Kuma na yi firamare a Ɗanlasan, na yi secondary, na yi Teachers College Wudil. Na kuma yi Nigerian Prison Service tsawon shekara 8 zuwa 9 haka. Na bari na ci gaba da harka ta faɗakarwa. Ibro dai sunan wani kakana ne, amma bai daɗe da rasuwa ba. Dan da yawanci mutane sun je aiki ƙauyenmu, yakan zo ya ce ga wanda ya ɓata masa suna. Sunansa Ibrahim, ana kiransa Ibro. Daga nan dai na samu wannan suna. Ni na fara wannan harkar tun ina JSS 3. Na fara ta lokacin da na zo na shiga ina sakandare, na ga ana irin ƙungiyar nan a makaranta. Sai na ji an ce wai ƙungiyar wasan kwaikwayo ce. Sai na je na ba da sunana, suka ƙi sawa, ko na yi musu kaɗan ne a wannan lokacin. To haka dai na rinƙa naci dai ina ɗan zuwa ɗin dai har wata ran aka gwada ni. Daga inda ko aka gwada ni, to ni ma kuma sai na zama sai dai a je a nemo ni. Ina JSS 3 nake wasan kwaikwayo. Da muna wasan dandamali. To sai muka zo Alhaji Musa na Sale ya ce mu masa fim kamar yadda yake yin audio na mawaƙa. To aƙalla dai sai da muka yi masa fim guda takwas ko tara ne, wanda sai dai mu ci wake da shinkafa ba ko kobo. Shi kuma ya je ya ta buga yana sayarwa. Mu ba mu san ma me, mu dai kawai mu shige a ce shegewa ne. Kawai nan yana burge mu. Da an fi iya takun ma, an fi tsara ma fim ɗin. Sai dai da yake kayan aiki ne na da yayi ƙaranci. Yanzu kuma ga kayan aikin amma buga buga ta yawa. Ni ba zan iya kwatanta shi ba, irin dai ƙalubalen da nake fama da shi. Tunda wani ma zai je yayi abu a ce ni ne, ko kuma ba dai irin abun da ba na samu. Illa kawai abin da yake kare ni addu'ar iyaye da kuma son Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama da nake yi. Ai da yawa. To amma dama ita rayuwa haka take, yatsun ka ma in ka kula ba daidai suke ba. Kuma idan na ce zan farfaɗo shi ma yanda nake fama da gwamnati, musamman gwamnatin baya, a wannan lokacin in wani ne ma zai ce shi ya haƙura da harkar fim. Domin an kai ni SS office ya kai sau biyar. Ba zaginsa ne ba, ba komai ba, sana'ar ce kawai ba a so mu yi. A'a, to ai Allah ne ya yi abu, ya gina abunsa, sai ka ce da Allah wai bai yi daidai ba. To akwai wanda ya isa ya gyara abin da Allah ya yi? Ko akwai wanda ya hana abin, zai isa ya hana abin da Allah ya yi? To haka muke mu 'yan fim. Dan duk yanda za a yi a hana mu, an bi ba yanda ba a yi ba. Har gida an bi mu an kakkama mu, an bi mu an, amma kamun ma ya zama alheri. Kamar kamun da aka yi wa Rara kwanaki, ca nake cewa ina ma ni aka kama. Ni fim ɗin da yake burge ni wanda har yanzu ko a gida in dai ana so in zauna in kallo. Akwai wanda fim da muka yi da marigayi Ƙulu Da'u, wanda yake shiga makara, nake cewa ba mai raba ni da shi sai mutuwa. To wannan fim ɗin har gobe ina kallon shi, da kuma Ibro Mai Dawa. Shi ma wanda muka yi, Ƙulu da group ɗinsa, ni da group ɗina. To kuma sai 'yan kwanan nan fim ɗin da aka yi ya daɗa shiga rayuwata nake son shi, shine Ƙarangiya da Andimali. Ana ta kuskure ma da dama. Ai yawancin ma irin wannan masu yi mana kuskuren su suke jawo mana zagi. Musamman yanzu za ga wani ba harkarsa ce ba, ko kuma shi a yau sai ka ga mutum ya shigo harkar fim, amma ƙoƙarinsa ya zai yi tadda wane, ya zai yi shi ma ya zama wane. Wanda magana da na yi ta farko, sai da na fim guda tara a kyauta nake yin sa, sai dai in ci wake da shinkafa. Ni dai kawai na yi na tafi ne, ban san ma me ake samu ba, ban san me ba.
Sai wani lokaci wani mutum ɗaya daga cikin 'yan kasuwan ne ya lallaɓo ya zo muka yi masa fim guda ɗaya ya ba mu 25,000. Muka rinƙa murna an ba mu maƙudan kuɗi. A yanzu dai bani da 'yar wasa a mata irin Jamila Nagudu. Sannan kuma a gwanina bani da wanda nake so in ga wasan shi ko kuma nake jin ana zancensa irin Ali Nuhu. Ni yanzu ai kusan albashi na ma daidai yake da na gwamna. Domin babu abin da zan ce da Allah sai godiya. Ina samu. Ni dai ba kowa ba ne, amma ni yanzu ni wani ne. Kuma akan wannan harkar. Tabbatar ko babban ma'aikacin gwamnati zai fito da abin da na fito, ya fito da nasa, na fito da na gwamnati, ya fito da nasa, na fito da na, to in ba mu zo tayin ba ko zai fi ni da kaɗan ne. Ina da su dai kuma ina gina gidajen mai. Shawara ta ta ƙarshe, a bi iyaye. Sannan a ƙara son Manzon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama. Shawara ta kenan. Fata na Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan harkar tamu kuma duk abubuwan da ake mana na manaƙisa Allah ya kau da shi, Allah ya ƙara buɗa mana kan wannan harkar tamu, domin ni ba na tunanin zan bar wannan harkar sai kwana na ya ƙare. Na san ba aikin asha nake ba. Ina samu, ina yi wa iyayena, ina yi wa 'ya'yana, ina yi wa matana, ina yi wa 'yan uwana, ina yi wa abokan arzikana, ina yi wa abokan zamana. Kuma ina ci, ina sha. Saboda haka ban ga dalilin da mutum zai rinƙa hangen mu lalata muke ba. Kuma mu abin da muke yi nuni muke a yi kaza ko a bar kaza.